Ne.
To bari in baki.
Bello fa.
Wa ke neman sa?
Ni ce.
Ke kike neman Bello?
Kai, me ya haɗa Bello da wannan mutum?
Kawai ya dace ki shi ki.
Eh.
Yana nan kila ma daga can sai ya tashi daga bacci. Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai da ɗibo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ba ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin mace da namiji, ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Yar matan nan bata ba da kuɗin nan ba.
Ya muna raka faruwa wai. Kan gura uban duka a gidan nan wanda ya tsaya miki. Wai ce wace irin ya kike?
Ke baki san abin da kuka yi ba? Ai dama ƙyale ku ne, na kuma gaya muku gama kumbiya kumbiya ku, ku gama duk wata kitimurmura da kulle kullen ku, za ku je bango. To an je bangon. Kin tura ta, ta je ta samu Jabir, ta ci zarafinsa. Har sai da yaron nan ya fito ya tabbatar da cewa yanzu ya daina santa, ba shi ba ita, batun magana aure kuma an fasa ko? Bukatar ku ta biya kuke so. Shikenan.
To ba shikenan ba, ai yayi wa kansa. Gari da jama'a, ai ma ba ya ci kansa ba. Dama ita ba san shi take ba, shi yake bibiyar ta yake makale mata.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gari da yawa. Kuma gaskiya ne maye ba zai ci kansa ba, amma ki sani duk mayen da kika ga bai ci kansa ba bai riƙa ba ne. Kuma kowane irin maye ne akwai mayen da yake tsoron maye. Bari in gaya miki. Eh, Ramlat, ki wa Allah godiya. Domin yanda ne niyyar aure da ke ba za a fasa aure ba. Tunda dai akwai wanda kike so ko shi ke so wanda yake so ki aura. To yanda ba ke kika haifan ba ni na haife ki, to buƙata ta za a yi. Akwai abokina Malam Sanda, kin san kwanaki matarsa ta mutu. To wannan yarinya Ramla za ta mai gurbin wannan matacciyar matar tashi a matsayin mata.
Wani Allah me yasa Abba baya son farin ciki na ne? Ko ya gaji da gani na a cikin gida ne?
Ki yi haƙuri kin ji, ba wani wanda zai aura miki tsoho, ki rabu da shi kin ji.
Wa nake gani? Jabir!
Jabir.
Me ya kawo ka gidana?
Zuwa ne na cika alƙawarin da ɗauka a kanki.
Alƙawari?
Ƙwarai. Alƙawarin da na cewa sai na kashe ki. Shi ne zo in cika yanzu. Ai, sai da wani dalili ake kashe mutum? Ko kin manta cewa ana iya kashe mutum bisa sha'awa kawai da jin daɗi?
Jabir, don Allah ka kashe. Ina son rayuwata. Don Allah.
Ko kin manta da wa ke magana ne? Da gawa fa kike magana. Lokacin ke ƙoƙarin kashe nawa rayuwar, kin yi tunanin cewa ina so in yi rayuwa a duniya? Kawai kin kashe ni ba tare da tunani ba.
Jabir, don Allah. Don Allah ka kashe ni, Jabir.
Zan kashe ki. Kin san me ke faruwa? Ina son yi wata magana da ke mai muhimmanci. Sai na fahimta kamar in da mu magana a nan duniya ba ta yi daɗi ba. Dole magana sai dai mu yi ta a lahira da ni da ke.
Inna lillahi.
Lafiya?
Wallahi wani mafarki ne mara daɗi.
Mafarkin ne ya sa kika yi razana haka?
Wallahi bai da daɗi.
Bai da daɗi.
Allah ya kyauta.
Wai ni ya magana auren ku da Ramlat?
Ki bari dai wannan yarinyar ta kunno mun wuta. Wallahi sai dai na tura gidansu. Amma insha Allah gobe za a tura.
To, Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi.
Amin amin, ya zan yi, ta riƙe mun ya zan yi. To, za ki koma baccin ne ko kina tsoron wani mafarkin ne?
A'a.
To, ni bari in koma ciki. Na fi ganewa cikin ne.
To shi kenan.
Ramlat.
Na'am umma.
Dan Allah dan Annabi idan kin je karki daɗe.
To.
Kin ga mahaifinki bai san za ki fita ba. Ko ba haka ba? Da kin je kin ga abin da kike yi maza maza ki juyo ki tafi gida.
Insha Allah ba zan daɗe ba, muna gama zan dawo.
Kuma kin ga yanzu neman rigima ake da mu. In kin je ki gaida Safna.
To za ta ji, sai na dawo.
Ina gaishe ta.
To sai na dawo.
Yawwa.